الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما تنفعنا به يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. الحمد لله. Yau muna safiya na Talata, 29 ga watan Sha'ban, shekara na 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 17 ga watan biyu, shekara na 2026 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya lulluɓe mu da rahamansa. Ya Rab, ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka amsa mana ayyukanmu. Ya Allah, ka ba mu ilimi mai amfani, ka zaɓe mu, ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai. Ya Allah, ka isar da mu Ramadan, ka ba mu ikon azumtan yininnikansa da kuma raya daruruwansa da bauta, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, wannan lokaci ne da za mu yi amfani da shi wurin tunatar da junanmu kan abin da ya shafi watan Ramadan. Wannan wata mai girma wanda cikin falalan Allah da kyautansa Allah ya kawo mu bakin ƙofa na wannan wata, ta yadda muna sa ran gobe da azumi a bakinmu ko kuma jibi in Allah ya yarda. To lallai muna da buƙatuwa sosai zuwa ga nasiha da tunatarwa. Muna da buƙatuwa zuwa ga wasu kalmomi kan abin da ya shafi Ramadan. Ya tabbata a hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ranar farko na Ramadan ya shigo, ana bubbuɗe ƙofofin aljanna, ba za a kulle ƙofa ko ɗaya ba, ana kukkulle ƙofofin wuta, ba za a buɗe ƙofa ko ɗaya ba. Mai kiran Allah yana kira yana cewa, ya mai son aikata alkhairi ka fuskanto, ya mai son aikata sharri ka kame ka daina.
Allah yana da waɗanda yake ‘yantawa daga wuta kowane dare. Watan Ramadan, watan Ƙur'ani, watan azumi, watan sadaka, watan rahma, watan Lailatul Qadr. Falalolin wannan watan suna da yawa. Sirrori da ke cikin wannan watan sun wuce a iya irgawa, suna da yawan gaske. Haramtacce shine wanda aka haramta masa amfana da wannan watan. Haramtacce shine wanda wannan watan ta shigo har ta wuce ba tare da an gafarta masa zunubansa ba. Wannan shine haramtacce. Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda aka haramta masa alkhairin watan, to an haramta masa, shine haramtacce. Duk mutumin da Ramadan ta shigo har ta fita, Ramadan ya shigo har ya fita, ba a gafarta masa zunubansa ba, wannan ya taɓe, ya yi asara. Da kwai hadisi wanda ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce lallai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbar. Don Allah mu saurari wannan hadisin. Abu Huraira ya ce wata rana Annabi ya hau kan mimbar. Faƙala, sai Annabi ya ce, "Amin, amin, amin," har sau uku. Sai aka ce, "Ya Rasulallah, baka kasance kana yin irin haka ba, me ya faru? Me yasa ka ce amin har sau uku?" Sai manzon Allah ya ce, "Qala li Jibril, mala'ika Jibril ne ya ce da ni, raghima anfu abdin dakhala alaihi Ramadan falam yughfar lahu." Allah ya tumurmuza hancin mutumin da Ramadan ya shigo har ya fita ba a gafarta masa. Allah ya tumurmuza hancin shi da ƙasa, ma'ana Allah ya ƙasƙanta shi, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya tozarta shi. Duk mutumin da Ramadan ya shigo wannan wata har ta fita ba a gafarta masa zunubansa ba, a yafe masa. Ina ganin wannan hadisin akwai abun lura a cikinsa. Kamar saƙon da hadisin yake ɗauke da shi shine taɓewa ta kai taɓewa. A ce a wannan watan da Allah yake kyautan gafara, kyautar rahama, mausim da ake cin babban kasuwa na gafara, amma kai a ce ba a ci wannan kasuwan da kai ba. Kamar a ce wata kasuwa ce babba aka buɗe kusa da kai, ta fi kasuwar duniya, aka kakkaryar da kaya raba-raba, ‘yan nesa ma sun zo, amma kai ɗan kusa kuma baka zo ba. Annabi sallallahu ya ce Allah ya tumurmuza hancin mutumin da Ramadan ya shigo har ya fita ba a gafarta masa zunubansa. Allah ya tumurmuza hancin shi da ƙasa, Allah ya kaskanta shi, Allah ya wulaƙanta shi. Annabi sai ce amin. Kun ga Jibrilu da'a kenan, wan nabiyyu amman. Mala'ika Jibril shi yayi addu'a, annabi kuma shi yayi amin. Daga nan mala'ika Jibril ya ƙara cewa raghima anfu abdin zukirta indahu falam yusalli alaik. Allah ya kaskanta mutumin da aka ambace ka a wurinsa bai maka salati ba. Ana duk mutumin da aka ambaci sunanka yana wajen bai maka salati ba, Allah ya tumurmuza hancinsa a ƙasa, Allah ya kaskanta shi, Allah ya wulaƙanta shi. Annabi ya ce amin. Daga nan mala'ika ya ƙara cewa raghima anfu abdin adraka walidai. Allah ya tumurmuza hancin mutumin da adraka walidaihi, ya haɗu da iyayensa gaba ɗaya, au ahadahuma, ko ya haɗu da ɗayansu, falam yadkhulil janna, amma bai shiga aljanna ba. Annabi ya ce amin. Ana Allah ya kaskanta ya wulaƙanta duk mutumin da ya riski iyayensa guda biyu, ya riski iyayensa guda biyu, ko ya riski ɗayansu amma bai shiga aljanna ba. Samuwan iyayenki guda biyu ko guda ɗaya ka riske su bayan ka balaga ka girma, to wannan kaman kai ɗan aljanna ne kawai. Da ko shakka babu wannan hadisin yana nuna mana girman asaran mutumin da bai amfana da watan Ramadana ba. Yana nuna mana girman asaran mutumin da ya yi sakaci a wannan watan mai girma, a wannan watan mai girma. Ga wani hadisi na tura mana, za mu iya dubawa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: raghima anfu rajulin ذكرت عنده فلم يصل علي. رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل علي. Annabi ya ce Allah ya kaskanta, Allah ya wulaƙanta, Allah ya timurmuza hancin mutumin da aka ambace sunana a wurinsa amma bai min salati ba. Ya zo a hadisi annabi ya kira shi da suna marowaci. Annabi ya ce marowaci cikin al'umma na shine wanda zai ji an kira sunana bai min salati ba. Wa raghima anfu rajulin, annabi ya ce Allah ya timurmuza hancin mutumin da dakhala alaihi Ramadan, Ramadan ya shigo masa, thumma salakh, sa'annan ya fita, Ramadan ya ƙare ya fita, qabla an yughfara lahu, kafin a gafarta masa. Lallai asaran ba ƙarama ba ce. Shi yasa magabatanmu Ramadan yana ƙara shiga ne suna ƙara bauta. Magabatanmu Ramadan na ƙara shiga ne suna ƙara bauta. Da zaran ku an ce goman ƙarshe ya shigo, bautansu ƙaruwa yake, ibadansu ƙaruwa yake. Shi yasa an samu annabi sallallahu alaihi wasallam yana zage damtsansa, yana tada iyalansa, yana raya darensa. Ana annabi yana raya dare gaba ɗaya a goman ƙarshe. Annabi yana shiga i'tikaf.
Magabatanmu Ramadan na ƙara shiga ne kwaɗayinsu na ƙaruwa, tsoronsu na ƙaruwa, ibadansu na ƙaruwa. Da aka ce an zo ƙarshe-ƙarshe sai su ta kuka. Idan aka ce me ke sa ku kuka, sai su ce ba mu sani ba, shin an gafarta mana ko ba a gafarta mana ba? Ga Ramadan zai wuce, baƙon ya gama zaman shi zai tafi, ba mu sani ba na gaba da mu ne ko ba da mu ba. Ko ‘yan uwanmu da yawa wanda na tabbatar kowa daga cikinmu da za a ba shi daman ya yi magana, da za a ba ta daman yin magana, kowa zai ba da misalin wani makusanci, sawa'un ɗan uwa, sawa'un abokai, sawa'un maƙwabta, sawa'un ‘yan layi, wanda kowa a nan ya sani, wanda Ramadanan baya da su muka yi Ramadan, da su muka yi goman farko, goman tsakiya, goman ƙarshe, da su muka gama. Amma kuma ga wannan zagayen ya zagayo ba da su ba. Kuma su kansu sun yi buri irin burin da muka yi, sun yi kwaɗayi irin kwaɗayin da muka yi, sun yi kwaɗayi irin kwaɗayin da muka yi, da tsari irin tsarin da muka yi. Amma kuma ga lokacin ya zagayo ba da su ba. Lokacin ya zagayo ba da su ba. To haka mu ma babu wani mai tabbaci, babu wani mai tabbaci, babu wani wanda zai bigi ƙirji. To wannan lokacin da muke da shi shine wanda muke da shi. Sai mu tsaya mu bauta wa Allah. Ga mu a bakin dandamali, bakin ƙofar Ramadan. Ramadan za ta buɗe mana ƙofa. Mun ci buri, mun yi niyya, mun yi ƙudiri. Yanzu abin da ya mana saura shine aiki. Dama an ce mafi alkhairin magana shine wanda aiki ya gazgata shi. Ya ma'abota alkhairi, mu nuna ma Allah gaskiyan niyyanmu, mu nuna ma Allah gaskiyan ƙudurinmu. Ga Ramadana nan Allah ya kawo, watan ibada, watan bauta, watan ambatan Allah. Wata ne guda ɗaya kawai. Allah ya kira shi da suna ayyaman ma'dudat, kwanaki ne ƙididdigaggu. Sun shigo da sauri za su zo su wuce, da sauri za su zo su wuce. Wanda ya fi kowa wayau, wanda ya fi kowa hankali da dabara, shine wanda ya fi kowa kyakkyawan tsari da dagewa da tirjiya wurin ribata da waɗannan kwanakin, da tirjiya wurin ribata da waɗannan kwanakin. Allah ka datar da mu ya rabbal alamin, ka karfafe mu, ka taimake mu. Daga cikin manyan shawarwari da zan ba mu, barakallahu fikum, yadda ya kamata mu fuskanci Ramadan. Farko, shawarwarin farko kafin shiga Ramadan. Shawarwari na biyu kuma bayan shiga Ramadan. Sai wasu daga cikin ayyuka da ya kamata mu lura da su a cikin watan Ramadan. Kafin shiga Ramadan, ‘yan kalmomi ne zan gaya mana. Da ko wani abu da malamai suke ce mawa at-takhliyatu qabla at-tahliya. At-takhliyatu qabla at-tahliya. At-takhliyatu qabla at-tahliya. Shine suna cewa mutum ya fara yin wanka ko kwaskwarima kafin ya yi kwalliya. Wannan magana da mahimmanci. At-takhliya shine mutum ya fitar da duk wani najasa, ya kau da duk wani datti kafin ya fara yin kwalliya. Don Allah mu riƙe wannan kalman sosai. Mutumin da ya faɗa bayi ya yi dama-dama da najasa, kun ga in ya fito ba turare zai fara fesawa ba, ba mai zai ɗauko ya fara shafawa ba, dole sai ya fara wanke jikinsa. Dole ne. Mutumin da ya faɗa kwata haka, mutumin da ya shiga taɓo ya yi dumu-dumu ya yi datti, kayan shi sun ɓace, kawai sai ya ɗauko turare yana fesawa, wannan za mu ce ba lafiyan shi ƙalau ba. To dukkaninmu muna ɗauke da datti. Wannan dattin shine asali zunubi datti ne, saɓon Allah datti ne. To muna da buƙata mu wanke wannan dattin ta hanyar tuba zuwa ga Allah, ta hanyar neman Allah gafara, ta hanyar mai da haƙƙoƙi ga masu haƙƙi, ta hanyar neman yafiya ga waɗanda muka zalunta. Domin so da yawa zunubi yana daga cikin manyan abubuwa da suke cirewa mutum daɗin bauta, suke cirewa mutum samun natsuwa da karsashi wurin. Za ku ga mutum yana ja baya-baya gurin ibada. In zai yi ibadan yana yin ta cikin kasala da lalaci. Da mutum ya yi raka'a biyu sai ji ya kasa. Da mutum ya ɗan fara tasbihi subhanallah sai ji bakin ya mai nauyi. Mutum sai ga kullum yana baya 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 le, me yasa? Wannan galiba ne zunubi ne ke yin haka. Zunubi na jawo shaiɗan ya ɗaura mutum, ya yi galaba a kansa, ya danne sa, ya mantar da ransa alkhairinta da kasanta da amfaninta. To babban shawara na farko shine a bakin Ramadan shine mu tuba zuwa ga Allah, mu istighfari zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na rantse da Allah, ina tuba zuwa gare shi, ina neman gafaransa sau 100 a yini. Tuba da istighfari aiki ne na kowa, aiki ne na kowa. Wani abu ne da ake nema mu yawaita shi, mu yawaita shi, mu yawaita shi, mu yawaita shi, mu mai da haƙƙoƙi. Domin duk sanda ake cewa a nemi Allah gafara a tuba, to abu ne sananne a wurinmu, Allah yana gafarta laifin da ke tsakanin bawa da shi ne. Idan na nemi Allah gafara, to Allah zai gafarta min laifin da ke tsakanina da shi ne. Amma laifin da ke tsakanina da wani, wannan dole sai na mai da wannan haƙƙin, dole sai na nemi yafiyansa da warwarewansa, ya yafe mu, ya yafe mu. Haka duk laifin da ke tsakanin bawa da bawa na haƙƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya san a wurin shi akwai wani haƙƙi, akwai wani abu na zalunci na ɗan uwansa a wurinsa, Annabi ya ce to ya je ya nemi yafiyansa, ya je ya nemi yafiyansa kafin ranar da ba dinari ko dirhami, kafin ranar da za a ɗiba daga aikinsa a biya sa, in kuma bai da shi a ɗibo daga zunuban wancan a ɗaura masa. Da haka nasiha na farko ita ce mai aiki da wannan magana da malamai suke cewa yin wanka kafin kwalliya, kawar da datti kafin kwalliya. Mu fara tuba, mai istighfari, mu nemi Allah gafara, mu mai da haƙƙoƙi, duk wani haƙƙi da na san yana kaina in mai da shi, ko kuma in nemi mai wannan haƙƙin ya yafe mu, in nemi mai wannan haƙƙin ya yafe mu. Sa'annan na biyu, ina kira zuwa ga kaina farko da kuma mu baki ɗaya, kafin shiga Ramadan mu duba zukatanmu. Lallai na tsaya na yi tunani mai zurfi, sai na gano daga cin abin da ke, alhamdulillah, alhamdulillah farko, daga cin abin da ke sa mutum ya samu daɗin ibada a Ramadan da kwai wankuwan zuciya da tsaftatuwanta. Duk zuciyar da ta ɗibo abubuwa da yawa, ƙullata, jin haushi, hassada, baƙin ciki, damuwa, to ba za ta samu asalin zaƙin bauta ba. Ko da ma ƙaddara ga ta tana yin ibadan, gangan jikin ne kawai ku ga yana yin ibada, amma zuciyan za ta samu wani irin ƙunci da matsatsi. Wanda suka fi kowa jin daɗin rayuwa su ne wa'inda suke da zuciya wankakka, zuciyar da bata san riƙo ba, zuciyar da bata san jin haushi ba. Zuciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da kwai mutanen da za su shiga aljanna zukatansu kamar zuciyan tsuntsu. Malamai suka ce zuciyan tsuntsu wurin rashin riƙo, wankakkiya, ba ta da nauyi, zuciya ce shara-shara. Haka ki yi ƙoƙari, ke kan ki shiga Ramadana ki yafe ma kowa, ke ma ki roƙi Allah ya yafe miki, ki roƙi Allah ki ma yafe miki. Kar ki shiga Ramadan kina jin haushin wata, kina ƙullace da wata, kin ɗugunzuma, kin fusata akan laifin da wata ta yi miki. Kar ki shiga Ramadan da haka. Ki tuna da faɗin Allah cewa wal ya'fu wal yasfahu. Allah ce su yi afuwa, su yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin ba ku so Allah ya gafarta muku ne? Haka mu yafe ma bayin Allah, mu ma sai Allah ya yafe mana. Mu shiga Ramadan da zuciya wankakkiya. Daga cikin manyan ibadu, ibada mafi girma da kwai ibadan zuciya. Wasu da yawa ba su faɗi wurin sallah ba, ba su faɗi wurin ibada na zahiri ba, amma sun faɗi wurin ibada na ɓoye, zuciyarsu sun faɗi a nan. Sai ku ga sallansu da azuminsu bai musu amfani ba. Sallansu da azuminsu bai musu amfani ba. Haka mu yi ƙoƙari iya iyawa mu ga cewa mun shiga Ramadan da wankakkiyar zuciya, tsaftatacciyar zuciya, zuciyar da ba riƙo a cikinta, ba baƙin ciki, ba hassada. Ya zo a hadisi Dan Allah mu saurara mu ji wannan hadisin, mu saurara mu ji wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayyun nasi afdal, ayyun nasi afdal. Annabi ya ce, wane ne cikin mutane ya fi? Asalin yadda hadisin ya zo shine an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce, ayyun nasi afdal, wane ne mafi daraja cikin mutane? Subhanallah, wane ne ya fi kowa cikin mutane? Kina so ki san wanda ya fi kowa, wanda ya fi kowa daraja, wanda ya fi kowa matsayi? Ga hadithin nan zan tura mana, barakallahu fikum. Qila ya Rasulallah, ayyun nasi afdal? An ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne wanda ya fi daraja cikin mutane? Qala, sai Annabi ya ce, kullu mahmumil qalbi saduqul lisan. Annabi ya ce shine duk wani wanda yake mahmumul qalb, wanda yake da zuciya shararriya, wankakkiya, saduqul lisan, mai gaskiyan harshe. Allahu akbar. Dan Allah mu yi tunani, wanda ya fi kowa cikin mutane shine kullu mahmumil qalb, duk wanda yake da zuciya wankakkiya, shararriya. Mahmumul qalb daga khamamtu dar ne, idza kanastuhu, idan na share gida ya sharu, to sai in ce khamamtu dar. To wanda yake da shararriyar zuciya, wankakkiyar zuciya, saduqul lisan, wanda yake ya kai ƙololuwa wurin gaskiyan harshe, mai gaskiya wurin magana. Qalu, sahabbai suka ce, saduqul lisani na'rifuhu, mai gaskiyan harshe wannan mun san shi, mun san saduqul lisan, mun san shi. Amma fama mahmumul qalb ya Rasulullah? Menene ma'anan mahmumul qalb? Me ake nufi da shi? Qala, sai Annabi ya ce, huwa taqiyyu annaqiyyu la ithma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad. Annabi ce huwa taqi, shine mai taqwa, mai tsoron Allah. Allah ka sanya mu cikin su. Mahmumul qalb shine wanda yake da zuciya mai tsoron Allah, annaqi, wanda yake tsaftatacce, zuciyar shi wankakka ce, tsaftatacciya ce, bai da malmala kanshi da zunubi ba da saban Allah. La ithma fi, ba laifi tare da shi, wa baghiya, ba ƙeta, bai ma wani ƙeta, wala ghilla, ba ruku, bai kullace da wani, shine ghil, wala hasad, ba hasada, bai hasada, bai ma wani hasada. Makalli wa'annan sifofi, shine mai tsoron, mai wankakkiyar zuciya, wanda bai aikata laifi, bai ma wani ƙeta, bai kullace da wani, kuma bai ma wani hassada. To wannan shine wanda ya fi kowa, shine ma'anar mahmumul qalb, mai tsoron Allahn da yake wankakke, bai laifi, bai Ƙeta da zalunci, bai ƙullace da wani, kuma bai ma wani hassada. Bai ma hassada. Haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun shiga wannan wata, barakallahu fikum, da wankakkiyar zuciya, zuciya mai yafiya, zuciya tsaftatatta. Mu tsaftace ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu kafin shiga Ramadan. Mu tsaftace ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu, mu yafe wa junanmu. Abu na uku kafin shiga Ramadan, kafin shiga Ramadan, barakallahu fikum. Abu na farko, kamar yadda na yi bayani, tuba da istighfar da mai da haƙƙoƙi. Abu na biyu, mu duba zukatanmu. Kada mu shiga Ramadan da zuciya mai nauyi, mai hassada, mai riƙo, mai ƙullata. Mu kyautata ɗabi'unmu umuman. Abu na uku, mu shiga Ramadan da kyakkyawan niyya, niyya mai ƙarfi, ƙudiri babba, da niyyan ibada, da niyyan bautan Allah. Mu shiga Ramadan da ƙudiri mai ƙarfi, da ƙudiri mai ƙarfi mu shiga Ramadan. Kan mu shiga Ramadan da kasala. Mai niyya mai ƙarfi, al'azimatu sadiqa, niyya ta gaskiya har a zuciyarmu haka ne, ba wai kawai bakinmu ba ne ke ƙosawa a shiga Ramadan. Niyyanmu, zuciyarmu haka ne. Muna da niyya mai ƙarfi. Muna da shiri mai ƙarfi. Muna ganin cewa babban kyauta ne, babban falala ne, babban dama ne Allah ya ba mu da ya kawo mu Ramadan. Mu nuna ma Allah gaskiyan ƙudurinmu, gaskiyan niyyanmu. Mai niyya mai ƙarfi, niyyan ibada, niyyan sallan dare, niyyan azumi, niyyan kaza. Domin sau da yawa wannan niyyan ita ce ta ƙara riƙe mu gamgam. Niyya mai ƙarfi. Wannan shine na uku. Na huɗu, barakallahu fikum, shine mu dage da addu'a, mu nemi taimakon Allah. Mu sani cewa dagewanmu da ƙoƙarinmu bai zai tabbatar da mu ba in ba da dan Allah ya tabbatar da mu ba. Mu dage da addu'a, mu dage da addu'a, mu dage da addu'a. Mu dage da addu'a. Abu na biyar, mu samar da kyakkyawan tsari, jadwali mai kyau tun kafin shiga Ramadan. Ne ma kaina jadwal, jadwal mai kyau, khutta, planning wanda yake mai kyau a watan Ramadan. Sai abu na ƙarshe kafin shiga Ramadan shine in tsaya in duba duk wani abu da zai hana ni in bauta wa Allah, ko zai daƙile ni, ya taɗiye ni, ya hana ni sauri, ya hana ni cimma manufana a Ramadan, to in rabu da wannan abu.
In tsaya in duba duk wani abu da na san zai shagaltar da ni a Ramadan. Misali, da ko waɗanda kallo ne, a san cewa in dai da kwai kayan kallo, to zai bata matsala. To daga yau ɗin nan ki rufe kayan kallon gaba ɗaya. TV ne min, ki ajiye shi. Waya ce, kin san da cewa waya za ta shagaltar da ki, la'alla Facebook ne. To da an shigo Ramadan, daga yau ki ma Facebook ɗinki kwaɗo. WhatsApp ne, rufe shi. Kaza ne, duk wani abu da na san cewa zai hana ni cimma manufana, to in ajiye shi, domin dama ne nake da shi. Abokanai ne, ƙawaye ne, wani guri ne, wata majalisa ce, dinna ƙaurace mata. To wayannan su ne nasihohina kafin shiga Ramadan. Mu nemi Allah gafara, mu tuba, mu mai da haƙƙoƙi ɗaya. Mu shiga Ramadan da zuciya wankakkiya, tsaftatacciya, mu yafe ma junanmu, mu gafarta wa junanmu. Kada in shiga Ramadan ina ƙullace da wani, ko riƙe da wani, ko jin haushin wani, wanda zai hana ni samun daɗin ibada, in cire shi. Ramadan da niyya mai ƙarfi, zuciya wacce na cika ta da buri na ibada, ibada, ibada. Na riga na yi wani irin ɗamara. Yanzu goben nan idan Allah ya kaddara aka ce gobe Ramadan, tun daga daren, to kawai dama na riga na yi wani irin yunƙuri in dage da addu'a, in nemi taimakon Allah, domin ba zan kai labarin Allah ya tabbatar da in samar da tsari mai kyau, jadwali mai kyau, hutta mai kyau na bautana a watan Ramadan. Ibadojina, bautana, ayyukana da zan yi a watan Ramadan. Na ƙarshe, duk wani abu da na san cewa zai shagaltar da ni, zai cinye min lokaci, zai sace min lokaci, ko da akwai abubuwan da suke da Hausa zan kira su da suna barayin lokaci. Haka ne ko ba haka bane? Da akwai abubuwan da suke sace lokaci. In ka ɗauke su da niyyar minti 10, to la'alla sai su sace ma awa 1 ko minti 30. Da irin wa'innan abubuwan sai na sanya zan yi mu'amala da su a watan Ramadan. Kayan kallace-kallace, wayoyi, ko wayoyi, guraren fira, abokai, wa'innan duka abu ne sananne suna sacewa mutum lokaci, wanda kuma lokaci ya fi komi tsada a rayuwar mutum. To wannan shine shawarwari na kafin shiga Ramadan. Sai bayan shiga Ramadan, yanzu ga mu mun shigo Ramadan, wani ababe ne ya fi kamata a ce mun kula da su, mun ba su kulawa, ƙololuwar kulawa? Waɗanne ababe? Abu na farko, barakallahu fikum, shine azumin namu. Domin azumin shine yake matsayin kaman jarinmu. Watan sunanta watan azumi. To azuminmu yana da buƙata mu bashi wani irin kulawa. Azuminmu yana da buƙata mu bashi wani irin kulawa, kulawa wanda babu irinsa, ta yadda duk wani abu da za mu ƙawata azuminmu da shi, to mu aikata. Duk wani abu da zai zamo zai lalata mana azumi, ko ya tauye mana azumi, ko ya ɓata mana azumi, mu nisance shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi, ya ce idan ranar azumin ɗayanku ya kasance, to fala yarfuth, kada ya rinka faɗin rafath, maganganu ƙazamai, maganganu marasa daɗi, maganganu na batsa, maganganu da suke da alaƙa da mu'amala na auratayya. Fala yarfuth wala yafsuq, kada ya fasikanci, kada ya wauta, ya jahilci. Annabi ya ce idan wani ya zage shi ko ya nemi faɗa da shi, ya ce ni mutum ne mai azumi. A shi kenan wannan gaban tana nuna mana ana so mai azumi duk wani abu da zai tauye masa azumi ko zai ɓata masa azumi ya nisance shi. Da akwai abubuwa da yawa da suke ɓata azumi, da akwai abubuwa da yawa da suke tauye azumi, to ki nisance su. Mai azumi da gabanmu gaba ɗaya, duk wani gaban mu ya azumi, duk wani gaba da muke da shi a jikinmu ya azumi. Kada ya zamo cikinmu ne kawai da al'auran muke yin azumi, a'a, gaba ɗaya gaɓoɓinmu su yi azumi. Ido na ya yi azumi. Azumin ido shine idon ya kame daga kallon haramun. Wannan ido na yayi azumi kenan. Ido na ya kame daga kallon haramun, kallon tsiraici, a hoto ne, a waya ne, a TV ne, a menene, a talla ne, ko a menene. In sani cewa Allah zai tambaye ni akan wannan idan. Allah ya umarci ni da in rimtsa ganina. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, kace da mu'minai su kame, su riƙe daga ganinsu. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihin, kace da mu'minai mata su kame, su rimtsa daga ganinsu. Kada mutum ya saki idansa yana azumi. Duk wacce ta saki idanta tana azumi tana kallon komi, to lallai azuminta bai zamo azumin da ake nema ba. Lallai azuminka bai zamo azumin da ake nema ba. Haƙiƙanin azumi shine kamewan gabbai gaba ɗaya daga saɓon Allah. Ya za ka tsare idanka, idanka ya azumi. Kana tafiya ka ga wata a gabanka, ka kau da idanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka bibiyi kallo da kallo, domin na farko na gare ka kallon da kai ba da niyya ba, na biyu kuma na kanka, za a rubuta maka zunubi. Wannan shine azumin ido. Ido na na azumi. Ho, in ma ido na kwado, in nemo kwado in datse ido na da shi, shine kada in kalli haramu, na nisanta ta kowane hanya. Ko wayan nan gata a hannun mutum, mutum mai hattara, mutum mai hattara, mutum ya nisanci duk wa'innan guraren na shiririta, su TikTok ɗin nan, su kaza ɗin nan, Facebook, su duk mutum ya nisance su iyayi. In ya zai maka dole to kai kafa kafa, in ba dole ba ne wallahi ka bar su gaba ɗaya a Ramadan, ka bar su gaba ɗaya a Ramadan, domin kada ka je farauta a farauce ka, kada ka je farauta a farauce ka. Imaninka ya fi komi tsada, yana da tsadan gaske. Kayan kallace-kallacen nan, duk wata tasha ko da tallace suke sawa na kaza na kaza na kaza, fina-finai, a batta gaba ɗaya. Idan mutum ya azumi, kunne na ya azumi, ko yaya kunne na zai yi azumi? Shine kada in ji maganan da Allah bai halarta min in ji ba, kada in ji waƙa, kada in ji sauti, kada in ji kiɗa a Ramadan, a Ramadan, a Ramadan. Akwai wanda sun ƙarar da Ramadanan su wurin yin waya, ya kara waya a kunnensa yana waya da budurwarsa, ba a riga an yi aure ba, A yi awa 1, awa 2, awa 3 yana azumi, tana azumi, awa 1, awa 2, awa 3, ta karya muryanta, ta siranta shi, shi ma haka yana can, suna can wani guri, a yi ta fira, a yi fira mara kyau. Lallai wajibi ne mutum ya sani Ramadan ba za ta ɗau haka ba, ba za ta ɗau haka ba Ramadan. In mutum ya haka, mutum ya gabatar da azuminsa zuwa ga abin da zai lalata azumin, abin da zai lalata azuminsa. Da kwai matasa da yawa, da kwai 'yan mata da yawa da suna azumi, amma suna tsokano duk wani abu da zai motsa sha'awansu, duk wani abu da zai motsa sha'awansu ta hanyar kallo, ta hanyar waya, yana waya da 'yan mata, yana kaza. Dama asali wayan haramun ne. Mutum ya rinka waya da 'yan mata, mutum ya rinka waya da wacce ba aurenta zai yi ba, ba a amince masa ba, ya faɗaɗa zance da ita akan wasu abubuwa. Wannan cin amana ne, wannan yaudara ne, abu ne sananne wannan. To balantana a watan Ramadan, wanda lokacinka na da tsada, minti ɗayanka, awa ɗayanka, mutum ya hattara. Hannun mutum ya yi azumi, kada mutum ya taɓa haramun. Ƙafan mutum ta yi azumi, kada mutum ya taka zuwa gurin haramun, gurin waƙa, gurin rawa, gurin kaza. Bakin mutum ya yi azumi, mutum kada ya sharri, kada ya yi riba, kada ya yi munafinci ga wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadithi, ya ce duk wanda bai bar faɗin zur ba da yin aiki da shi da wauta, to Allah bai da buƙatan ya bar abincinsa ko abin shansa. Ana har goma ya je ya ci abincin shi, goma ya je ya sha abin shansa. Annabi sallallahu ya faɗi a hadisi, ya ce da kwai mai azumin da bai da komi a azuminsa sai yunwa da kishi, amma bai da lada. Saboda me? Saboda azumi ne kawai yake yi, sunan azumi, amma gaɓoɓin shi ba sa yin azumi. Da haka nasiha ta farko a cikin Ramadan shine shi azumin namu ɗin. Ka duba azumin naka, domin azumin shine kamar jarinka. Watan watan azumi ne. Duk wani abu da zai ƙawata shi, ka yawaita shi. Duk wani abu da zai tauye azuminka ko ya lalata shi, ka nisance shi. Ka yi azumi da gaɓoɓinka gaba ɗaya, gaɓoɓinka su yi azumi, su yi azumi, idonka ya azumi, kunnenka ya azumi, bakinka ya azumi, hannunka ya azumi, ƙafanka ya azumi, komi naka, al'auranka ya azumi, komai naka na azumi. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu, tsara farillai. Tsara farillai. Farilla na farko da ake nema mutum ya fara tsarewa su ne salloli. Bayan na duba azumina, to sai abin da ya shafi tsara farillai. Domin farilla ita ce farko. Ya tabbata hadisi, Allah ya ce bawana ba zai taɓa kusanta na da wani abu wanda na fi so irin abin da na farlanta masa. Da haka farilla ita ce farko. Tsara farillai, hifzul fara'id, tsara farillai, salloli. Salloli, ya ma'abota alkhairi, mu tsara sallolinmu. Sallolin nan guda biyar: azahar, la'asar, maghriba, isha, asuba. In tsara sallolin nan, tsara salloli. Da kwai wasu da yawa da a Ramadan suke dagewa gurin nafilfili, amma suke tozarta farillai.
Da kwai su. Wani zai kwana sallah amma ya makara asuba. Wata za ta je tahajjud, ta yi sallah, ta yi sallah, amma in ta kwanta la'alla sai bayan la'asar za ta tashi, ta hada azahar da la'asar. Wannan kuskure ne. Abu na farko shine mu fara tsara farillai. Yaya zan tsara farilla? Barakallahu fikum. Ya zan tsara sallah in tsara farilla? Me ake nufi da tsara sallah? Abu na farko shi na yi sallan akan lokacinta. Duk wanda bai yi sallah kan lokacinta ba, bai tsare ta ba. Sallolin nan suna da lokaci, suna da lokaci. Inna salata kanat alal kitaban mawquta. Na yi sallah akan lokacinta, ɗaya kenan. Na yi sallah akan lokacinta, na yi ta cikin cikakken tsarki, na tsarkaka daga hadath da khabath. Na yi ta cikin jam'i idan ni namiji ne, domin sallan jam'i wajibi ne, sai dai in ga masu uzuri. In cika farillanta, karatunta, ruku'i, sujada, in cika su, in cika khushu'inta, in cika khushu'inta. To wannan shine ma'anan tsara sallah. Na yi ta akan lokacinta, na yi ta cikin tsarki, na tsare hadath khabath duka, na yi tsarkin hadath da khabath. Na yi ta cikin jam'i idan ni namiji ne, na cika farillanta, tsayuwa, karatu, ruku'i, sujada, sannan in cika khushu'inta, khushu'inta, khushu'in sallan. Na yi sallan da zuciya, na yi sallan da zuciya, irin sallan da ake nema na yi kenan. Na yi sallah da zuciya na, ba sallah da gangan jiki ba kawai. Asalin sirri da abin da ake nema a sallah shine khushu'i, khushu'i. Allah ya ce qad aflaha almu'minun, muminai sun rabauta, Allah ka sanya mu cikin su. Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne masu khushu'i a cikin sallolinsu. Ma'anan khushu'i shine natsuwan zuciya da gabbai a sallah. Na yi sallah irin sallah ta bayin Allah. Idan zan yi sallah in kakkaɓe zuciyana daga duniya da abin da ke cikinta. Na yi sallah babu tunanance-tunanance. Na sani cewa in ina sallah ina ganawa ne da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sallah yana ganawa ne da mahaliccinsa. In sani cewa mutane biyu za su iya haɗuwa a wuri ɗaya su yi sallah, amma tazaran ladansu ya kai tazaran sama da ƙasa, saboda abin da zuciyan ke ɗauke da shi, khushu'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin masu sallah da kwai wanda bai da komi a sallan shi sai 1 bisa 10, wani 1 bisa 9, wani 1 bisa 8, wani 1 bisa 7, wani 1 bisa 6, wani 1 bisa 5, wani 1 bisa 4, wani 1 bisa 3, wani 1 bisa 2, wani bai da komai ma a sallan shi. Hudhaifa ibn al-Yaman ya ga wani yana sallah, ya ce bawan Allah, shekaran ka nawa kana irin wannan sallan? Ya ce shekara 40. Hudhaifa ya ce to ba kai sallah ko ɗaya ba. Ya ce in ka mutu kana irin wannan sallan ko sallah ba zan ma ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masallaci, wani sahabi ya shigo ya yi sallah. Annabi ya ce ka koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya ƙara, ka koma kai sallah, ba kai sallah ba, har sau uku. Daga baya annabi ya koya mai yadda ake yin sallah. Da haka mu tsara sallolinmu.
Ya za mu rinka yin sallah da zukatanmu, ya ma'abuta alkhairi? Yaya za mu rinka yin sallah da zuciyarmu ba da gangan jikinmu ba kawai? Ya za a yi mai sallah irin sallan da ake nema ta bayin Allah? Yanzu da yawa muna yin sallah ne da gangan jiki, amma zuciyarmu na can tana yawo. To ya za a yi mu halarto da zuciyarmu a sallah? Dan Allah mu saurara mu ji wannan hadithin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mu saurara mu ji, barakallahu fikum. Annabi ya ce babu wani mutum musulmi, babu wani mutum musulmi da zai yi alwala, ya kyautata alwalan, ya kyautata alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya fuskanci Allah da zuciyansa da fuskansa. Annabi ya ce face sai aljanna ta wajaba a gare shi. Allahu akbar. Babu wani bawa musulmi da zai yi alwala, ya kyautata wannan alwalan, sa'annan ya yi sallah raka'a biyu, ya fuskanci Allah da zuciyansa da fuskansa. Da zuciyansa ma'ana zuciyar ba ta rawa, ba ta yawo, ba ta tunani, ya fuskanci Allah da zuciyarsa. Da fuskansa ma'ana baya waige-waige, baya kalle-kalle. Annabi ce face sai aljanna ta wajaba a gare shi. Uthman radiyallahu an ya karantar da yadda ake yin alwala. Ya ce haka ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya irin wannan alwalan nawa yayi sallah raka'a biyu, ran shi ba ta saƙa masa komai, an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa gaba ɗaya. Raka'a biyu, ran shi ba ta saƙa masa komai na duniya. Ta za mu rinka yin sallah irin na bayin Allah, irin sallan da ake nema, sallan da idan mutum ya shige ta yake mantawa da komai, yake shagaltuwa da ganawa da Allah. Ɗaya daga cikin magabata ya ce idan ya kabbara sallah to sai ya ga aljanna da wuta sun misaltu a gaban shi. Allahu akbar. Ɗaya daga cikin magabatanmu ya kabbara sallah, katangan masallacin da yake ta faɗi, wanda sai da aka ji ƙaran har a kasuwa, amma shi kuma ko motsi bai yi ba. Ɗaya daga cikin magabatanmu yana yin sallah aka harbo majaujawa, kamar yanzu a ce bindiga, ta zo ta kwaye mayafinsa ta tafi da shi, amma bai sallame ba, bai waiwaya ba. Ɗaya daga cikin magabatanmu yana sallah, maciji ya fito a gidansa, aka dinga yekuwa, ‘yan waje suka shigo, ‘yan waje suka shigo gidan, aka kashe macijin. Subhanallah. Afwan, ma'aziratan, shabaka na ta ɗanyi rawa. Allah musta'an. Ma'aziratan, na'am. Afwan billah. Subhanallah. Shi ina ƙoƙarin dawowa. Na'am, alhamdulillah. Ma'aziratan.
اللهم لك الحمد يا رب العالمين. الحمد لله. نعم. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين يا رب. Na gano inda mushilan take. Na gano matsalan. Naziratan daƙiƙa wahida. Yanzu in Allah da za mu warware matsalan. Da yardan Allah yanzu nan matsalan za ta warware. Bara mu koma Google Meet ɗin. Sa tafsirin da za mu yi in Allah da gaba ɗaya ta nan za mu yi. نعم. اللهم لك الحمد. اللهم يسر أمورنا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أجرنا في مصيبتنا خيرا وأخلف لنا خيرا منها يا رب العالمين. اللهم أجرنا في مصيبتنا خيرا وأخلف لنا خيرا منها يا رب العالمين. Da haka a taƙaice, jazakumullahu khairal jaza, shine tsara farilloli. Farilla na farko ita ce sallah. Sallah kuma sallolin farilla guda biyar ne: salatul zuhur, salatul asr, salatul maghrib, salatul isha, salatul subuh.
Ma'anan tsare su shi ne yi su akan lokaci. Duk wanda ya yi sallah ba akan lokaci ba, bai tsare ta ba. Duk wanda yake yin sallah ba akan lokaci, bai tsare ta ba. Kuma a wurin wasu malamai ma bai yi sallah ba. Duk wanda yake yin sallah ba akan lokacinta ba, to wannan bai yi sallah ba gaba ɗaya. So da Allah ya yi ma sallah lokaci. Mai yin azahar lokacin la'asar, mai yin la'asar lokacin magariba, wacce take magariba lokacin isha, isha lokacin asuba, to lallai wannan bai yi sallah ba. Kuma shine wanda Allah ya ma alkawarin narkon azaba. Allah ce: "Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun." Su ne wanda Allah ce: "Fa sawfa yalqawna ghayya." An tambaye babban malamin musulunci Bin Baz, mutumin da baya yin sallan asuba sai gari ya waye, sai ƙarfe 7 misali yake yin asuba, yana sa munabbi da zai rinka tada shi, yana sa alam da zai rinka tada shi ƙarfe 7 ko 8 domin ya tafi aiki. Daga nan in ya tashi sai ya yi sallah. Wannan babban malamin musulunci ya ce wannan ya fita daga musulunci, ya yi ridda, domin ya canja ma sallah lokaci. Wajibi ne mu yi sallah akan lokacinta. Wannan shine abu na farko, yin sallah akan lokacinta, tsare lokacin sallah. Na biyu, mutum ya yi sallah cikin cikakken tsarki, ya tsarkaka daga hadath, daga khabath. Sa'annan na uku, mutum ya tsare farillan sallah, tun daga karatu, ruku'i, sujada, duk ya tsare su. Sannan mutum ya kyautata khushu'i na sallah, mutum ya yi sallah da zuciya, mutum ya yi sallah da zuciya. A hadithi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah idan aka kawo abinci. Hakan nan da mutumin da yake kici-kici, yake faɗa da khabathi guda biyu. Ma'ana, saboda ba a so mutum ya yi sallah yana tunani. Ana so mutum idan zai yi sallah ya kakkaɓe zuciyar shi daga duk wani tunani, ya shagaltu da sallan da yake yi, ya sani cewa yana ganawa ne da Allah. To idan mutum ya tsara salloli, in namiji ne ya yi su akan jam'i, ya yi su a jam'i. Namiji wajibi ne ya salloli akan jam'i. Da an kira sallah kana masallaci, da an kira sallah kana masallaci. Cikin magabatanmu da wanda sai da ya shekara 40 bai taɓa ganin ƙeyan wani a sallah ba. Kullum yana sahun gaba, kullum yana sahun gaba, kullum yana sahun gaba. Mace kuma a gida ta yi iyayinta, da zarar lokacin sallah ya shiga, to ki aje duk abin da kike, ki yi alwala, ki sallah, ki yi alwala, ki sallah. To bayan na tsara sallolin farilla, to sai in dawo in dage wurin salloli na nafilfili. To zan ba mu jadwali na sallolin nafilfili. Zan ba mu jadwal na sallolin nafilfili. Jazakumullahu bil janna. Sallolin nafilfili su ne kamar haka. Na farko muna da sallolin dare. Sallolin dare ɗin nan sun haɗa tsakanin tarawih da kuma tahajjud, ko wanda muke cewa sallan tarawihi, sallan asham da kuma sallan tahajjud. To kusan dukkaninsu abu ɗaya ne, da qiyamul layl da salatu tarawih dukkaninsu abu ɗaya ne, illa da ita tahajjud galibani ana yin ta ne bayan tashi daga bacci, sai an ɗan yi bacci, daga nan sai a tashi a ɗaura ta. To wannan shine farko. Ya tabbata hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi darajan sallan bawa, mafificiyar sallah bayan sallan farilla ita ce sallan dare. Mafificiyar sallah bayan sallan farilla ita ce sallan dare.
Sallan daren nan ita ce tun daga tarawih har zuwa tahajjud. Tarawih wanda ake yi bayan isha, ki yi kwaɗayi ki ga cewa an yi wannan tarawi'in da ke. In Allah ya sa da kwai aminci a inda kuke, kuna zuwa masallaci, alhamdulillah. In kuma ba kwa zuwa, to sai ki naki a gida, da ke da 'ya'yanki, da ke da mai gidanki, ku yi sallan tarawi'i a gida, ku yi sallan tarawi'i a gida. Sa'annan bayan kun kwanta bacci, ku yi ƙoƙari ku tashi a ƙarshen dare ko tsakiyar dare, nan ma a ƙara. Da kwai matsala da dukkaninmu mun sani, shin sallan dare tana da adadin rakawo'i ko ba ta da shi? A magana mafi rinjaye, sallan dare ba ta da adadin rakawo'i. Mutum zai iya sallata iya nishaɗinsa, iya nishaɗinsa, da kuma iya gwargwadon yanayin sallan da yake. Idan mutum yana tsawaita karatu irin na manzan Allah, ko yana tsawaita karatu, yana cika ruku'i da sujada, to kun ga a nan ba za a samu yawan rakawo'i ba. Amma idan galiban irin sallolin da muke yi ne, nan da nan an gama, to kun ga zai zamo za a buƙaci rakawo'i da yawa. Da haka dai magana mafi rinjaye, sallan dare ba ta da adadin rakawo'i. Akwai malamai daga baya, yan baya-baya, da sai ganin cewa lallai sallan dare tana da adadin rakawo'i wanda ba za a wuce ba, ba za a wuce raka'a 11 ba ko 13, saboda hadithin Aisha radiyallahu anha. Amma dai magana mafi rinjaye, babu lokaci za mu tattauna akan matsalan da dalilai, magana mafi rinjaye shine sallan dare ba ta da adadin rakawo'i. Da haka mutum zai iya yin ta a bisa gwargwadon nishaɗinsa, a bisa gwargwadon nishaɗinsa. Da haka ki yi tarawi'i bayan an gama salatul isha kenan, sallan da za a yi, ki tsaya a yi da ke, a yi addu'a da ke. Sa'annan kuma ki tashi cikin dare, nan ma ki ƙara, ki yi tahajjud, ki yi qiyamul layl. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi darajan sallah bayan sallan farilla ita ce sallan dare, ita ce sallan dare. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani sahabi, Annabi ya ce madalla da mutum Abdullah inda a ce yana yin sallan dare, da ma a ce yana yin sallan dare, da ma a ce yana yin sallan dare. Da haka sallan dare da kwai falolli da yawa a cikinta, da kwai alkhairai da yawa a cikinta, da kwai sirrori da yawa a cikin dare. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta bayin Allah a wurare daban-daban, Allah ya siffanta su da tsayuwan dare, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Da haka sallan dare ita ce farko a sallolin nafilfili. A sallolin nafilfili sallan dare ita ce farko. Ki yi ƙoƙari ke cewa kiya da kaso mai yawa a cikin sallan dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsayuwan dare har sai da kafafun suka kumbura, suka tsatsage, kamar yadda ya zo daga Aisha radiyallahu anha. To mu ma mu kwatanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara sallan dare, ya buɗo Baqara, ya karance ta, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ali Imran. Kun ga kusan izu 10 a raka'a ɗaya. Annabi ya yi ruku'i, dogon ruku'i, Annabi ya sujada, dogon sujada. To sallan dare ita ce farko. Bayan mun tsara sallolin farilla, to sai mu dage wurin yin sallan dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi darajar sallah bayan sallan farilla ita ce sallan dare. Sallan dare nan ta haɗa tarawih da kuma tahajjud. Tahajjud sai bayan an yi bacci, an ɗan yi bacci, sai a tashi a ɗaura ta, a ci gaba da yin ta. Tarawih kuma da an gama isha'i sai a yi ta. Ko magana mafi rinjaye, sallan dare ba ta da adadin rakawo'i. Magana mafi rinjaye, sallan dare ba ta da adadin rakawo'i. Mutum zai iya sallatanta a bisa gwargwadon lokacinsa da nishaɗinsa da daman da yake da shi da sauransu. Da haka sallan dare shine farko. Jazakumullahu bil janna. Daga nan abu na biyu, akwai sallolin da ake cewa sunanur rawatib. Mun yi bayanin cewa sallan dare ita ce farko. Sallan dare har da witiri. Jazakumullahu bil janna. Duk sanda aka ce sallan dare, har da witiri. To abu na biyu sai sunanur rawatib. Akwai sallolin da ake cewa sunanur rawatib, wasu salloli guda 12 Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa duk wanda ya lizimci yin su, to za a gina masa gida aljanna. Sunan rawatib salloli ne guda 12, guda 12. Duk wanda ya lizimci yin su, za a gina masa gida aljanna. Yanda lissafin su yake shine kafin azahar ne raka'a huɗu, kafin azahar raka'a huɗu, bayan azahar raka'a biyu, kun ga raka'a shida kenan. Daga nan bayan magariba raka'a biyu, raka'a takwas, sai bayan isha raka'a biyu, raka'a 10. Daga nan sai kafin asuba raka'a biyu, raka'a 12. Wani su ake cewa sunan rawatib. Raka'o'i ne guda 12 da ake so mutum ya lizimci yinsu, mutum ya lizimci yinsu. Kafin azahar raka'a huɗu bibbi da sallama, bayan azahar raka'a biyu, bayan magariba raka'a biyu, bayan isha raka'a biyu, daga nan sai kafin asuba raka'a biyu. Wannan shine zai ba mu raka'a 12 cif cif. Ana ce musu sunan rawatib. Raka'a biyu na kafin asuba ita ce raka'atul fajri. Raka'a biyu na kafin asuba ita ce raka'atul fajr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadithi inda Annabi ya ce duk wanda ya ma Allah sallah raka'a 12 wanda ba farilla ba a cikin yininsa da darensa, Allah zai gina masa gida aljanna. A wani hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya lizimci yin raka'a 12 a yininsa da darensa wanda ba farilla ba, Allah zai gina masa gida aljanna. To wannan sai ki sa shi jadwal ɗinki. Jadwalina na farko a Ramadan, tsara fara'id, salloli na farilla, ɓangaren salloli kenan. Na biyu, sallan dare, tarawih, da kuma in na kwanta zan ƙoƙari in tashi ƙarshen dare, nan ma in ƙara sallan dare har da witiri. Na uku, sunun rawatib, salloli guda 12 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa duk wanda ya tsare su, ya lizimci su, Allah zai gina masa aljanna, a gida aljanna. Sannan na huɗu, da kwai abin da ya shafi salatul ishraq, wanda ita kuma yanki ne na salatul duha. Ya zo a hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallan asuba a cikin jam'i, sa'annan ya zauna a inda ya yi sallah, yana ta neman Allah gafara, yana ambatan Allah har rana ta fito, ya yi sallah raka'a biyu, Allah zai gina masa, Allah zai ba shi ladan wanda ya aikin hajji da umara cib da cib, cib da cib, cib da cib. Allahu akbar. Duk wanda ya sallan asuba a jam'i, ya zauna yana ambatan Allah bayan asuba, yana ambatan Allah har rana ta fito, ya tashi ya yi sallah raka'a biyu, Allah zai gina masa gida aljanna. To wannan ana ce mata salatul ishraq, nau'i na salatul duha. Da haka da Ramadan da zaran kin yi sallan asuba, to sai ki zauna inda kika yi sallah. Kada wani abu ya tada ke sai in uzuri ne mai ƙarfi, kada wani ya tada ka sai in uzuri ne mai ƙarfi, har zuwa sanda rana za ta fito, 7 ko 7 da wani abu, sai in tashi ne sallah raka'a biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bani lada na wanda ya aikin hajji da umara cib da cib, cib da cib, cib da cib. To daga nan bayan wannan lokacin zan iya samu in dan kwanta na huta, tunda na yi tarawih, na yi tahajjud bayan asuba, na jira har rana ta fito, na yi salatul ishraq, to sai in dan kwanta kaɗan. Daga nan bayan na tashi, kafin in fara wasu ayyuka na, da kwai salatul duha. Salatul duha ƙarancin ta raka'a biyu ne, ƙololuwanta kuma wasu sun ce raka'a takwas, wasu sun ce ba ta da ƙololuwa. Ko maganan ba ta da ƙololuwa shine yafi, Allahu ta'ala a'la wa alam. To daga nan sai in yi salatul duha, raka'a biyu ne, raka'a huɗu ne, raka'a shida ne, raka'a takwas ne, iyayen da ya samu. Daga nan sai in fita in je inda za ni zuwa lokacin da za a kira azahar. Da an kira azahar, dama ina da ratib iya na lokacin, shine raka'a huɗu kafin azahar. Daga nan in yi azahar ne, raka'a biyu bayan azahar ne, raka'a biyu bayan azahar ne, raka'a biyu bayan azahar. Sa'annan da kwai sallan da ake ce mata sunnan alwala, sunnatul wudu. Ana so duk sanda na yi alwala Na yi sallah ko da raka'a biyu ne. Duk sanda na yi alwala ne sallah ko da raka'a biyu, ana ce mata sunnatul wudu. Sunnatul wudu, na yi sallah ko da raka'a biyu ne, ana ce mata sunnatul wudu. Ta da falalan gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal, ya Bilal, na ji ƙaran takun ƙafanka a gabana aljanna. Wani aiki ne ka fi sa rai wanda kake aikatawa? Wani aiki ne ka fi sa rai? Bilal ya ce, to babu wani aiki da ya aikata a musulunci wanda ya fi sa rai a kansa face duk sanda ya yi alwala da daddare ne ko da rana, duk sanda ya yi alwala to sai ya sallaci abin da Allah ya kaddara masa, karanci raka'a biyu, karanci raka'a biyu. Da haka ki yi ƙoƙari ki lizimci zama da alwala, kuma duk sanda kike alwala ki sallah ko da raka'a biyu ne, ko da alwalan bacci ne, ko da alwalan bacci ne, da kin yi alwala kafin ki kwanta sai ki sallah ko raka'a biyu ne. Da rana ne da kin yi alwala sai ki sallah ko da raka'a biyu ne. Ana ce mata sunnatul wudu, sunnatul wudu. Sannan da kai salatu tauba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da zai aikata zunubi daga nan yayi tsarki, yayi alwala, yayi sallah raka'a biyu, ya nemi Allah gafara, face sai Allah ya gafarta masa. Wannan sallah ana so mutum ya yawaita yin ta. Da zaran mutum ya yi laifi, da zaran mutum ya ga cewa shaidan ya zamar da shi ko ya ja shi, sai ya alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya nemi Allah gafara, Allah zai gafarta masa. Sannan da kai wata sallah ana ce mata salatu tasabih. Za mu tsaya a kanta saboda lokacinmu ya tafi da yawa. Jazakumullahu bil janna. Za mu dakata a kanta, ko gobe in mun samu lokaci sai mu shiga ɓangare na biyu. Jazakumullahu khairal jaza. Da kuma ta sallah ana ce mata salatu tasabih. Ita wannan sallan, jamil, jamil, jamil. Ita wannan sallan malamai sun ɗan yi saɓani a kanta, tsakanin waɗanda suka inganta da waɗanda suka raunana hadisin. Akwai malaman da suka inganta hadisin da kuma wanda suka raunana hadisin. To amma dai a magana mafi rinjaye da kwai hadisin da ya inganta ga ita wannan sallah. Daga cikin da suka inganta hadisin da kwai babban malamin hadisi al-Imam Nasiruddin al-Albani. To kuma ba shi ba ne farkon wanda ya inganta, da kwai magabata da suka inganta. Da haka dai alhamdulillah, insha Allah azza za mu iya yin wannan sallan. Da kwai hadisin ta da ya tabbata, sallah ce mai falalan gaske. Ga hadisin ta nan na tura mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amminsa Abbas, annabi ya ce, shin bana maka kyauta ba? Shin bana baka wani tagomashi ba? Shin bana maka ba? Shin bana maka ba? Annabi ya ta lissafawa. Annabi ya ce ga wasu ɗabi'u guda 10, idan ka aikata wannan sallan Allah zai gafarta maka zunubanka na farko da na ƙarshe, tsoho da sabo, na kuskure da na ganganci, ƙarami da babba, na ɓoye da na bayyane. Da haka sallah ce mai falalan gaske. Wasu malamai saboda yanayin falalanta ne ma suke ganin abin ya yi yawa. Allah zai gafarta wa mutum zunubansa na farko da na ƙarshe, tsoho da sabo, na kuskure da na ganganci, ƙarami da babba, na asirce da na bayyane. Ga yanda ake yin sallan nan, shine mutum mai sallah raka'a huɗu. Salatu tasabih a gurguje raka'a huɗu ce, raka'a huɗu ce. A kowane raka'a zan karanta Fatiha da sura. A kowane raka'a zan karanta Fatiha da sura. A kowane raka'a zan karanta Fatiha da sura. A raka'an farko bayan na gama karatun Fatiha da sura, kafin na yi ruku'i ina tsaye sai in ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar su 15. Mu riƙe da kyau. A raka'an farko bayan na gama Fatiha da sura kafin ruku'i sai in ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar su 15. Daga nan sai na yi ruku'i. Bayan na yi azkar na ruku'i, daga nan sai in faɗi su 10, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar su 10. Daga nan sai in ɗago kaina daga ruku'i kafin na tafi sujada, nan ma sai in ƙara faɗi su 10. Daga nan sai na yi sujada.
Nan ma in faɗi so 10. Daga nan in ɗago daga sujada, nan ma in faɗi so 10 zaman da nai. Daga nan ƙarin sujada, nan ma in faɗi so 10. Da haka in muka irga za mu ga ya ba mu 75 cif cif. A tsaye so 15, a ruku'i so 10, 25. Ɗagowa daga ruku'i so 10, 35. A sujadan farko so 10, 45. Ɗagowa daga sujada so 10, 55. A sujada na biyu so 10, 65. Daga nan na ɗago daga sujada, kafin na miƙe, kafin in tashi, sai in zauna, nan ma na yi so 10, ya ba mu 75. Sun kai 75, jazakumullahu bil janna. Jamil. To daga nan sai in tashi zuwa ga raka'a ta biyu. A raka'a na biyu, in na tashi na karanta Fatiha da sura, nan ma sai in ƙara yin so 15. A ruku'i so 10, ɗagowa daga ruku'i so 10, a sujudan farko so 10, ɗagowa daga sujuda so 10, a sujuda na biyu so 10. Daga nan in na ɗago bayan na gama tahiyya, kafin na miƙe, sai in ƙara yin guda 10. Kun ga nan ma 75, 150 kenan. Sai in tashi raka'a ta uku, ita ma sai in mata irin raka'a na farko. Sai in tashi raka'a na huɗu, ita ma sai in mata irin raka'a na biyu. Daga nan sai ne zaman tahiya, sai sallama. Shine zai ba mu tasbi'i 300 daidai kenan, kowane raka'a guda 75 biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana iyawa kowane rana kai wannan sallan kai, in baka iyawa to duk juma'a kowane sati, in baka iyawa duk wata kai so ɗaya, in baka iyawa a shekara kai so ɗaya, in baka iyawa a rayuwanka gaba ɗaya ka yi so ɗaya. To wannan shine abin da ya sauƙaƙa na bayani dangane da abin da ya shafi sallah. Jadwalinmu a Ramadan a sallah, zan ƙara maimaita mana shi a gurguje. Abu na farko, tsara sallolin farilla. Tamam, shine farko haka. Tsara sallolin farilla. Jamil, tsara sallolin farilla shine abu na farko. Ma'anan tsara sallolin farilla, na yi su akan lokacinsu. In namiji ne na yi a jam'i, in tsara tsarki na hadathi da khabath, in cika farillai, ruku'i da sujada da karatu, sa'annan na yi sallah tare da khushu'i, ma'ana natsuwan zuciya. Bayan na gama tsara farillai, sai in dage gurin nafilfili. Nafila ta farko ita ce sallan dare. Muka ce sallan dare ta haɗa me? Ta haɗa tarawi'i da tahajjud. Tarawih da tahajjud. Ko magana mafi rinjaye, sallan dare ba ta da me? Ba ta da adadin raka'o'i. Zan iya yin ta iya nishati, iya gwargwadon lokaci, iya yanda nike yin sallah. Ko in zan iya yin sallah irin yadda manzon Allah yake yi, in tsawaita, in cika karatu, na cika ruku'i da sujada, to wannan shine yafi. In ko ba zan iya ba, sai na yi gwargwadon iyawa na. Da haka sallan dare tana da muhimmanci. Na fara da salatu tarawih. Bayan na kwanta bacci, in yi ƙoƙari in tashi ƙarfe 2, 1:30, 2:30, 3, lokacin saukan Allah, lokacin kyauta, lokacin amsan addu'a. Na yi sallah a wannan lokacin, na yi addu'a, na yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani sahabi, idan har zaka iya kasance cikin masu tashi a wannan lokacin, ka kasance ƙarshen dare. To daga nan sai sunun rawatib. Sunun rawatib su ne na uku. Wasu rako'i ne, salloli ne guda 12, wanda duk wanda ya lizimci yin su, za a gina masa gida aljanna. Za a gina masa gida a aljanna, gida aljanna. Allahu akbar. Yanda suke shine raka'a huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magriba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba. Hudu kafin azahar, biyu bayan azahar shida, biyu bayan magriba takwas, biyu bayan isha 10, biyu kafin asuba 12. Ana ce musu sunan rawatib. Duk wanda ya lizimci su, za a gina mai gida aljanna. Sa'annan salatul ishraq, bayan na yi sallan asuba, in zauna na yi zikiri, na ambaci Allah har zuwa sanda rana za ta fito, na tashi na yi sallah raka'a biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Duk wanda ya sallan asuba a jam'i ya zauna yana ambatan Allah har rana ta fito, za a ba shi ladan wanda ya aikin hajji da umara cib da cib, cib da cib, cib da cib. Daga nan sai in dan huta ko na dan kwanta kaɗan. Daga nan ina tashi wuraren ƙarfe 10 misali ko makamancin haka, ko 9:30 ko makamancin haka, sai na tashi na yi salatu duha. Ina tashi na yi alwala na yi salatu duha. Salatu duha sallah ce mai falala mai lada, mun karanta falalanta a cikin Tariqus Salihin. Na yi salatu duha raka'a biyu ne, duk yanda ya samu, huɗu ne, shida ne, duk yanda ya samu, duk yanda ya samu. Daga nan mun yi bayani akan sunnatul wudu, ko ana so duk sanda mutum ya yi alwala ya yi sallah karanci raka'a biyu, saboda hadithin Bilal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji karan takun kafafuwan shi a aljanna. A takun kafafuwan shi a aljanna. Wani aiki ne ka fi sa rai wanda kai a musulunci? Bilal ya ce aikin da ya fi sa rai shine duk sanda ya yi alwala da daddare ko da rana, Bilal ya ce yana sallatan abin da Allah ya sauƙaƙa masa ya kaddara masa, shine raka'a biyu abin da ya sama. Wannan koda bayan la'asar ne, koda bayan asuba ne, mutum zai iya yi, mutum zai iya yi. Sannan mun yi bayani kan salatu tauba. Salatu tauba, Annabi sallallahu ya ce babu wani mutum da zai aikata zunubi yayi alwala yayi sallah raka'a biyu ya nemi Allah gafara face sai Allah ya gafarta masa. Sannan mun yi bayani akan salatu tasabih, wata sallah da muka ce malamai sun yi saɓani akan ingancin hadithinta, amma magana mafi rinjaye hadithinta da kai wanda ya inganta, hadithinta ya inganta. Da haka ina kiran mu da mu wannan sallan. Annabi sallallahu ya ce ma amminsa Abbas idan yayi wannan sallan Allah zai gafarta masa zunubansa na farko da na ƙarshe, tsoho da sabo, na kuskure da na ganganci, ƙarami da babba, na bai da na ɓoye. Yanda ake yin ta shine mutum ya yi sallah raka'a huɗu, ko kowane lokaci mutum zai iya yi raka'a huɗu. Daga nan mutum a raka'an farko kafin ya yi ruku'i, bayan ya yi Fatiha da sura, sai ya tasbi'i su 15, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mutum ya faɗi so 15. Daga nan a ruku'i, bayan mutum ya yi tasbi'in ruku'i sai ya faɗi so 10. Ɗagowa daga ruku'i bayan ka faɗi abin da ake faɗi so 10. A sujudan farko so 10, ɗagowa daga sujuda zaman nan so 10, a sujuda na biyu so 10. In ka ɗago kan ka tashi sai ka zauna, nan ma ka yi guda 10. Raka'an farko 75 kenan. Raka'a na biyu shi ma haka, in na tashi ne Fatiha da sura, kafin ruku'i na yi so 15, a ruku'i so 10, ɗagowa daga ruku'i so 10, sujudan farko so 10, ɗagowa daga sujuda so 10, sujuda na biyu so 10, ɗagowa daga sujuda zan yi zaman ta'iya. Bayan na gama ta'iya sai na yi 10, shi ma 75, sai in tashi raka'a na uku. A raka'a na uku shi ma kafin ruku'i bayan Fatiha da sura so 15, a ruku'i so 10, ɗagwa daga ruku'i so 10, a sujadan farko so 10, ɗagwa daga sujada so 10, sujada na biyu so 10. In na ɗago daga sujadan kafin na miƙe sai in ƙara yin guda 10, daga nan sai in tashi zuwa ga raka'a na huɗu. A raka'a na huɗu nan ma a tsaye so 15, a ruku'i so 10, ɗagwa daga ruku'i so 10, a sujada so 10, ɗagwa daga sujada so 10, sujada na biyu so 10. Daga nan sai in yi zaman ta iya kafin sallama sai in ƙara yin guda 10, zai bani 300 daidai kenan. Annabi ya ce ma'amminsa in za ka iya yi kowane rana ka yi, in ba za ka iya ba duk juma'a sati kenan, in ba za ka iya ba a wata so ɗaya, in ba za ka iya ba a shekara so ɗaya, in ba za ka iya ba a rayuwanki ko da so ɗaya ne ki. To sa'an nan sallolin da na manta ban yi bayani akan su ba, da kwai gaisuwar masallaci, tahiyyatul masjid. Ana so duk sanda mutum ya shiga masallaci, alhamdulillah ana zuwa tafsiri, ana zuwa karatu, duk sanda kika shiga masallaci to sai ki raka'a biyu karanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna sai ya yi sallah raka'a biyu. Sa'annan kafin la'asar ana so mutum ya raka'a huɗu, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rahama ga mutumin da kafin la'asar ya yi sallah raka'a huɗu. Kafin la'asar ana so mutum ya yi raka'a guda huɗu. To wannan shine jadwalin mu na salloli. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Jazakumullahu bil janna ala husnil insati wal isgha. Allah ya saka muku da alkhairi akan kyakkyawan sauraro da kuma mai da hankali.
Allah ya saka maka da
Yanzu amin ya rab, amin ya rab. Yanzu kafin Kafin, amin ya rab, amin ya rab, Allah ya saka da alkhairi.
Saka maka da aljanna, malam.
Kafin
Dan Allah ina da tambaya akan wannan bayan sallar subahi da kace ana zauna a yi raka'a biyu.
Na'am. Na'am.
Kamar mu mata da muke yi a gida.
Na'am.
Za mu iya zaunawa mu ta
Insha Allahu azza wa jal.
Rana fito?
Insha Allahu azza wa jal, in mata a gida suke wannan za su samu wannan ladan. Ladan aikin hajji da umara cib da cib. An ce da kowane magabaci kullum sai ya ce ya samu ladan aikin hajji da umara. Kullum. Da wani aiki kullum sai ce ya samu ladan aikin hajji da umara. To kuma haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallan asuba a jam'i ya zauna yayi ta ambatan Allah. Ko za mu zo kan zikiri, yanzu wannan mun yi bayani kan sallah ne, za mu zo kan zikiri, yayi ta subhanallah, astaghfirullah, karatun Qur'ani da sauransu har rana ta fito. Rana bakwai da wani abu ta fito. Ya tashi yayi sallah raka'a biyu. Annabi ya ce za a bashi ladan wanda ya aikin hajji da umara. Annabi ya ce cib da cib, cib da cib, cib da cib. Kuma annabi ya ce aikin hajji mabrur bai da sakamako sai aljanna. Ko bai da sakamako sai aljanna. To haka dai aiki ne babba. Jazakumullahu bil janna. Yanzu dan abin da za mu yi shine daga ƙarshe karatun namu yayi sauri. Farko saboda dan matsala da muka samu na shabaka, wanda ya jawo fitan wasu da yawa daga cikin waɗanda muke tare da su. Sa'annan na biyu kuma lokaci ya ƙure mana. To gashi muhadarar namu tana da fuskoki da yawa. Yanzu wannan jadwalin sallah ne kawai. To da kwai jadwalin zikiri, da kwai jadwalin Qur'ani. Kun ga da yawa ko? Da kwai jadwalin sadaka. Insha Allah za mu dakata da Allah ya saka da alkhairi wa aliwa. Jazakillahu bil janna. Lallai, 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 lallai da kwai masu himma. To amma dai ko shakka babu ina tausaya ma yanayinmu da sauran su, na sani da kwai masu uzuri, da kwai masu wannan da sauransu. Jazakumullahu bil janna. Yanzu aiki ne za mu ba da guda ɗaya. Aiki ne za mu ba da akan jadwalinmu na sallah. Tunda mun yi bayani kan abubuwan da ya kamata mu yi kafin Ramadan ɗaya, da abubuwan da ya kamata mu fuskanta bayan Ramadan. Farko shi azuminmu, na biyu sai tsara farillai. To a ƙarƙashin farilla ne muka kawo sallah, muka ce ɓangare na farko na sallah shine sallan farilla. Ko sallan farilla. Dan Allah mu je mu rubuta wannan. Sallan farilla. Salatu zuhur, salatu al-asr, salatu al-maghrib, salatu al-isha, salatu subh. Duk yanda na kai ga yin sallolin nafilfili, in ban tsara farilla ba, ban yi komai ba. Tunda na bar farilla na tsara nafila, wanda farilla ake nema farko. Ko mun yi bayanin kan fuskan tsara farilla. Ya mutum zai tsara farilla? Shine farko yi ta akan lokaci. Duk wanda yake jinkirta sallah bai tsare ta ba. Sa'annan na biyu, in namiji ne ya yi ta a jam'i. Wajibi ne namiji ya fita ya yi ta a jam'i, ya yi ta akan lokaci, ya yi ta a jam'i. Sannan wajibi ne mutum duk wasu abubuwa da ake nema na sallah ya tsarkaka daga hadathi da khabathi, tsarkin hadath, tsarki khabath. Domin mutum ya yi sallah da su, sallan shi bata yi ba. Sa'annan na gaba shine mutum ya tsara farillan sallah, wanda ya haɗa karatu da ruku'i da sujada, ya tsare su, ya cika su. Sai mutum ya cika khushu'i na sallah, natsuwar zuciya. To wannan shine abin da ya shafi tsara farilla. To sai muka yi bayani kan sallolin nafilfili, muka ce sallan dare, sallan nafila, sallan dare ita ce farko. Sallan dare ita ce farko. Ya haɗa salatu tarawih da kuma salatu tahajjud. Muka yi bayanin cewa a magana mafi rinjaye sallan dare ba ta da iyakar rakawoyi. Za mu iya jin wasu malamai suna cewa sallan dare tana da iyakar rakawoyi. Wasu suna cewa in mutum ya sallan tarawih bai zai yi tahajjud ba, ko in mutum ya yi tahajjud bai zai yi tarawih ba. Da sallan dare tana da iyakar rakawoyi, shine raka'a 11 ko 13, da kuma malaman da suka faɗi wannan. Amma dai magana mafi rinjaye, Allahu ta'ala a'la wa a'lam, Allah shine mafi sani, sallan dare ba ta da adadin rakawoyi. Za ki iya ki yi tarawi'i a masallaci, kuma ki tashi da dare ki ɗaura daga inda kika tsaya, ki kulla sallan ki da witiri. Wannan shine magana mafi rinjaye. Sallan dare ba ta da adadin rakawoyi. Sallan dare ba ta da adadin rakawoyi. Allah ka data da mu. Da haka wannan shine farko, sallan dare. Wa alaikum assalam.
Hayyaki wa bayyaki mu'allima. Jazakillahu khair.
Na ce kamar sallar tarawih ya mace za ta iya zuwa masallacin ta yi ko ta yi a gida?
Mace za ta iya zuwa masallaci ta yi ko kuma ta yi a gida. Idan da kwai aminci da kwai wannan babu wani damuwa, za ta iya zuwa masallaci ta yi. Domin yin sallah a masallaci zai ƙara mutum nishaɗi da sauransu, da kwai mai karatu wanda ya iya karatu da sauransu. Sallan jam'i ne, sallan jam'i kuma ya fi sallan mutum ɗaya. Sannan mace kuma za ta iya yi a gida. Mace za ta iya yin sallah a gida saboda hadisan suke nuni akan sallan mace a gida ya fi ta je masallaci. Da haka duk wanda mace, in mace ta ganin ta da tabbacin za ta samu nishaɗi a sallanta na gida, za ta yi da kyau, za ta cika ruku'i, za ta yi karatu sosai, sai ta yi a gida. An kuma ba haka ba sai ta je masallaci. Amma ni ina ganin tunda har da kwai tarawi'i da kwai tahajjud, in har da kwai masallaci kusa da ku wanda kuma ana zuwa ba wani matsala, ki je tarawi'i masallaci. Tahajjud kuma bayan kin kwanta kin tashi, sai ki tashi ƙarfe 2:30, 3, sai ki tahajjud ɗinki ke kaɗai, ki samu damar yin addu'a da roƙon Allah. Allah ka datar da.
Kamar sallan da ake yi na umara, sai aka ce wai idan kana zaune gurin, in ka tashi kai dan tafiya haka wai shikenan ba za ka iya yin sallan ba, sai dai ka zauna a gurin ka gama sallan.
Eh, abin da ake nema mutum ya zauna inda ya yi sallah, amma uzuri zai iya tada mutum, kaman warwarewan alwala, kaman kama ruwa, kaman da kwai dai uzuri. Abin da ake nema mutum ya zauna inda ya sallah, amma uzuri ya taso mutum zai iya yin uzurin. Da kawai wanda in suna irin wannan ko magana ba sa yi ko sai ga mutum kana mai magana sai rinka ma ishara. A mutum zai iya yin magana inda akwai buƙata, ba hana mutum ba. Kai dai abin da ba a nema shine ya zamo babu buƙata mutum ya ta surutu ko wani abu. Allah ka datar da. Jazakumullahu bil janna. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cikin masallaci maƙotanka ne kuma za ka iya jin su, za ka iya bin su kamar tarawih din a gida ko ragowar salloli na farilla?
Eh, abin da yafi mu'allima, imma ki je masallaci ko imma kuma ki sallan ki ke kadai a gida. Sau da bin sallah daga masallaci mutum na gida yana da nashi wannan ɗin. Za a iya samun ɗaukewan wuta, za a iya samun rafkanuwa, za a iya samun kaza da sauransu. Kin ga ke kina gida ba za ki san me ya faru ba, za ki samu rikicewa. Na'am. Allah ka datar da mu. Amin ya rab, amin ya rab. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Nace malam, ana salatu tasbih. Malam, tana ci? Nace sallama ɗaya ne?
Eh, salatu tasabih sallama ɗaya ne. Sallama ɗaya ne, sai ki haɗa duka raka hudun sai ki musu sallama ɗaya.
Amma mutum zai zaman tahiya ne?
Zai yi zaman tahiya sai ya tashi. Amin ya rab. To za mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kaga ana ta maganin cewa kamar ƙarshen dare mutum ya salloli zai wuturi ba a so a yi da ƙarshen dare.
Na'am.
To ni gaskiya ina tsoron makara.
Na'am.
Kullum kullum salloli idan na sallah na isha'i ne na gida.
Eh.
Gama zan yi shafa'i kuma in yi wuturi.
Eh.
To kuma zan tashi da daddare abin da ya kama tun daga raka'a 10 ne.
Na'am.
Zan yi. To tunanin da nake ta yi tun da ni ba sai da dare nake yin wuturi ba.
Na'am.
Ina gudun makara kuma lokaci kada in makara ban yi wuturi ba raka'a fajiri
Mu'allima, hakan yayi, baki da matsala ko kaɗan. Baki da matsala ko kaɗan. Shi lokacin wutiri yana farawa ne tun daga gama sallan isha. Da kin gama isha'i lokacin wutiri ya fara. Daga nan har zuwa kafin hudowan alfijiri. Da haka mutumin da yake jin tsoron makara sai ya sallolin daren shi da witirin shi kafin kwanciya. Daga nan kuma in ya tashi ya ga yana so ya ƙara yin sallah, sai ya yi sallolin ba tare da ya ƙara maimaita witiri ba. Shi witiri sau ɗaya ake yin shi, ba a maimaita shi. Da haka aikin ki yayi, jazakumullahu bil janna. To.
Alaikum wa rahmatullah. A gaskiya Allah gafarta malam.
Na'am.
Wallahi baya zuwa jami'i na rasa yadda zan yi. Saboda mu kaga irin aƙidan mu daban.
Na'am.
Nashi daban. Saboda
Na'am. Farko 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 a dage da yi masa addu'a.
To ina yi.
Farko addu'a, addu'a shine farko. Sa'annan na biyu, a bi hanyoyin da suka kamata. Duk hanyoyin da ya kamata ka a bar shi akan wannan. Ina ji ai kaman yaron ki ne ko? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hadikum assalam.
Ni dai da ka gani ma ana gafarta malam, ina maka magana, Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Ni ce mahaifiyar Hajiya Mariya, ni ce mahaifiyar Hajiya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Jazakillahu bil janna. Allah ya albarka. Allah ya kara ma zuriya albarka.
Allah ya ba mu, Allah ya ba mu.
Allah ya kara ma zuriya albarka. Allah ya musu albarka. Shawara na shine farko addu'a.
Ne da addu'a
Farko addu'a. Domin shi abu da ya shafi tarbiyya da wannan tun daga tsimman goyo ne har zuwa kabari, ba ranan denawa. Ba san da zan bar yaro na har sai ranan da ajali ya same ni. Sa'annan na biyu, a bi duk hanyoyin da ya kamata, hanyoyi na wa'azi, hanyoyi na faɗa, hanyoyi na hukunci, duk hanyar da ake ganin za ta ba da nasara, haɗa shi da malamai, haɗa shi da mutanen ƙwarai, nuna masa hatsarin abin, tsoratar da shi, da yardan Allah, da yardan Allah za a samu nasara a kan shi. Allah ya shiyar da shi, ya shiyar da mu baki ɗaya. Allah ya sanya haske a zuciyan shi da hasken sauran.
Tun kafin a
La hawla wala quwwata illa billah.
Assalamu alaikum.
La hawla wala quwwata illa billah.
Komai da ka sani, wallahi kusan ma in ce maka shi almajirin ma a kusa da ni.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya ji ni gaba ɗaya sun zo da shi Kano, ni in yi nan Zaria, ni malamai, ni ban san wannan al'amari ba.
In Allah da za a yi nasara a kan shi, biiznillah azza wa jalla, muallima, za a yi nasara a kan shi in Allah ya yarda, in Allah ya yarda. A ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, insha Allah za a yi nasara kan shi. Jazakillahu bil janna. Da yardan Allah za a yi nasara kan shi. Mu yi amfani da watan Ramadan gurin roƙon Allah.
Saka maka da
Na'am. Jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya saka maka
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ta shaka ya sauka ya
Hayyaki wa bayyaki muallima. Jazakillahu khairan.
Amin ya rabbal alamin. Sani ya shaka, yaushe za a ba mu jadawalin azkar ɗin da wannan ɗin karatun Alƙur'ani?
Insha Allah azza jalla, insha Allah azza jalla, yanzu mun yi na sallah. To amma na so a ce ya tabbata a zukatanmu sama da haka. Ina ganin da yardan Allah, in dai ba shi ɗan ya mantar da ni ba, zan yi ƙoƙari daga yanzu zuwa kafin gobe zan mana rubutu akan wannan na sallah ɗin. Kowane gaba, kowane gaba, amin ya rab, kowane gaba zan kawo hadisi ko da guda ɗaya ne ko biyu a kai, sai in turo mana.
Allah ya Na'am.
Bi'iznillahi azza wa jal.
Allah ya ba da
Gobe da mun zo zan fara bayani akan azkar, ko kuma da mun zo muka ɗan yi bayani kaɗan kan sallah, saboda abin ya ƙara tabbata. Jazakumullahu bil janna. Daga nan sai mu azkar mu gama shi gobe insha Allah. Barakallahu fikum, barakallahu fikum, jazakumullahu khairal jaza.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fikum fid dunya wal akhirah. Barakallahu fikum fid dunya wal akhirah. Jazakumullahu khaira, jazakumullahu khairal jaza. اللهم أعنا يا رب، اللهم أعنا يا رب، وتقبل منا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. الحمد لله، الحمد لله، اللهم لك الحمد. آمين يا رب.